Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ga Lada Ga La'ada. Yau ya kama 20 ga watan Ramadan na shekara na 1447 Hijiriya, wanda ya daidai da 10 ga ainihin watan uku, shekara na 2026 miladiya. Yanzu haka muna Tudun Wada, inda ake ce ma kasuwan bacci. Yau muna da tambaya ne kamar haka, abin da ya shafi sallah, wanda za mu shiga cikin al'umma mu tambaye su, al'umman musulmi kenan, mu tambaye su mu ji ko akwai wanda zai iya bamu amsan tambayar. Tambayar ita ce, sallah dai da ake yi yana da hukunce-hukunce a kansa, kuma ya kamata a ce duk wani musulmi ya san hukuncin abu kafin ya aikata. To za mu yi tambaya ne dangane da abin da ya shafi karatun Fatiha da kuma tsayuwa domin karatun Fatiha, karatun sura da kuma tsayuwa domin karatun sura. Menene hukuncin wayannan abubuwa a cikin sallah? Saboda haka za ku biyo mu ku ji yadda za mu ainihin zanta da mutane. Wanda Allah ya sa ya ci wannan tambaya, za mu ba shi ainihin kyauta kamar yadda ainihin shirin ta tanada. Haka ku biyo mu.
Sunana Habiba.
Habiba, ana karanta Fatiha, ana karanta sura, kuma a tsaye duk ake yin su.
Eh.
Me hukuncin su?
To hukuncin su kana yi dan Allah ne.
A'a, matsayin su a sallah.
Matsayin su suna da matuƙar muhimmanci a sallah.
Kamar misali a alwala, ai wanke fuska farilla ne.
Farilla ne.
To shi kuma karatun Fatiha me shi a sallah?
Shi ma farilla ne.
Tsayuwa domin shi fa?
Duka farilla ne.
Karatun sura fa?
Duka farilla ne.
Tsayuwa domin shi fa?
Duka farilla ne.
Wannan gaskiya.
To sunansa Nazifi.
To wannan Nazifi, A matsayinka na musulmi kana sallah kullum.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Sau nawa kake sallah?
Sau biyar.
Sau biyar.
Ƙwarai kuwa.
To misali ka yi sallah ɗazun nan aka yi azahar.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa, kuma ka yi sallan azahar.
Na yi sallan azahar.
A ciki kila ka karanta Fatiha kuma ka karanta sura.
Wannan magana haka take.
Fatiha nan da ka karanta a tsaye ka yi ta.
Wannan gaskiya ne.
Sura nan da ka karanta a tsaye ka yi ta.
Wannan gaskiya ne.
Menene hukuncin su a sallah? Ita karatun Fatihan da ka yi ta, me hukuncin ta a tsayen, kuma me hukuncin tsayewa domin ta? Haka ita wannan sura ɗin da ka karanta.
Gaskiya ne.
Menene hukuncin ta? Me kuma hukuncin yin ta a tsaye?
Wannan gaskiya ne. Wato a ka'idar sallah dai wajibi ne idan ka tashi kana yin ta kana tsaye ka karanta Fatiha. Wato idan bayan ka karanta ta, ko da a ce ka riga ita kadai kai, ka riga kai ruku'u, to ta yi. Kuma ko da wata sura ka kara a sama, ita din ma ta yi.
Ita ma ta yi.
Ba wani damuwa ba ne.
Karatun Fatihan menene matsayin ta a sallah?
Wato shi wannan ya wajaba ne.
Okay. Tsayewan kuma dan ka karanta ta ita kuma fa?
Ita ma wannan ta wajaba ne.
To suran da ka karanta kuma fa?
Ita ma wannan ta wajaba ne.
Tsayuwa dan ka karanta suran kuma fa?
Shi ma ya wajaba ne.
Dukkan su farillai ne, wajibi ne.
Farillai ne, wajibi ne.
A sunanki?
Sunana Zainab.
To Hajiya Zainab, a sallah akwai karatun Fatiha, akwai sura. Kuma ana karanta karatun Fatiha nan ne a tsaye. Ko?
Eh.
Kuma ana karanta sura.
Eh.
Shi ma suran a tsaye ake yi.
Eh.
Wayannan abubuwan me hukuncin su a sallah?
Eh, farilla ne.
Duka ko?
Eh.
Karatun Fatiha farilla ne. Karanta ta a tsaye ma farilla ne.
Eh.
Sura ma farilla ne.
Sosai.
Karanta ta a tsaye shi ma farilla ne.
Sosai.
Eh to gaskiya kin yi ƙoƙari. Kin ci ribi ba sunanka.
Malam Abubakar Sadiq.
Me hukuncin ta a sallah?
Farilla ne, wajibi ne, kuma zama wajibi.
Wannan haka yake. Sura kuma da ake karantawa da kuma tsayawa, me hukuncin ta?
Ai tsayuwa domin sallah ko ba ka ba, duk wajibi ne.
Duka wajibi.
Duk wajibi ne.
Haka.
Sai idan aka duba cikin kaman abin nan me ake sa mishi, qawaidi ne ake sa.
Eh, qawaidi.
Zaka duk ga sunan duk farillan yawa duk waɗannan karatun Fatiha da tsayuwa domin ta Duk farilla ne, duk wajibi ne.
Ga sunan, wato karatun Fatiha, domin ta wajibi. Haka karatun sura da sura domin ta duk wajibi.
Shi ma wajibi ne, gaskiya ne.
Ka yi ƙoƙari, amma dai ka ɗan kauce kaɗan. Gaskiya ka ci rabi. Eh.
To ai sai ai man gyara ko ba
Zan maka gyara. Ai yanzu nan ma, amma zan kashe kyamara dan ka.
Ismail Sani.
Malam Ismail Sani.
Eh. Hukuncin ta sallah.
Eh, me hukuncin?
To in dai ka tashi da kake gani ka da niyya ko ba haka ba, za ka karanta ta.
Eh, to ita karatun me ita, me hukuncin ta a sallah? Tunda da sallah sun ke sallah azhar ko minti 20 ba. Yawwa, me hukuncin ta?
To ban sani ba.
To malamai sun ce ban sani ba rabin ilimi ne. Ko ba gaskiya ba ne? Kaga baka ma ba da wahala ba.
Sunana Maharaji Abdullahi.
To.
Duka farilla ne wannan.
Wannan gaskiya ne.
Duka farilla ne.
Gaskiya ne.
In ba su kaga babu sallah, ta girki dai ba ta
Wato in kai sallah ka karanta Fatiha baka karanta sura ba, baka da sallah.
A ba sallah. Sallah ta tashi.
Eh, gaskiya.
Ko kuma ka ce da sura kawai ka tsallake Fatiha. Ai kaga ba sallah.
Eh, gaskiya.
Ba ta tsayo ba, ba sallah gaskiya.
To haka ne. Amma dai ka rikito.
Alhaji Salisu Salinga. Ba zan ji kyauta ba kenan.
A ka rikito. Ah, bawan Allah, na dawo kanka, me sunan ka ma?
To alhamdulillah, Nazifi Abubakar.
To da ina ganin da Nazifi na fara tambaya.
Wannan gaskiya ne.
Kuma za ka iya tuna tambayan da ne maka?
Insha Allah.
Me tambayan da ne maka?
Ka yi min tambaya akan sallah.
Na ce me?
Akan karatun sallah kan Fatiha wajibi ne na ce maka.
Na.
Sai ka ƙara tambaya ta akan wata sura, na ce ita ma wajibi ne.
Na.
Haka muka yi.
To amma a bayan kimara sai na ce maka me?
Sai ka ce mani karatun sunna, karatun sallah sunna ne.
Karatun?
Karatun sallah, Fatiha akan sallah sunna ce.
A'a, ba haka ne ce maka ba. Ba haka ne ce ba. Na ce farilla, na ce maka Fatiha Amma sura kuma fa?
farilla ce. Sai ka ce mani sunna ce.
Yawwa.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa. Dan kai ka hada gaba ɗaya duka ce Farilla, na ce a karatun Fatiha da tsayuwa domin ta su ne wajibi, farilla ne.
zahiri.
Yana ɗaya daga cikin farillan sallah.
Wannan gaskiya ne. In Allah ya yarda.
Sura kuma da kake karantawa da tsayuwa domin ta, su kuma wa'annan sunna ce.
Wannan magana haka.
Yawwa.
Haka muka
Saboda haka za a baka rabin rabin kyauta.
To,
Amma na ga shi ma wancan ya sa ido. To bisa kyautatawa ga shi sai ku je ku raba.
To alhamdulillah.
Yau me za ka ce da wannan program?
To wannan al'amari da aka yi mun gode, Allah sa alkhairi.
Amin.
Kuma mun karu da kai akan abubuwan da za mu yi tahiyar da shi na addinin musulunci.
Wannan gaskiya ne.
Kuma wannan aiki da kake yi akan haka, Allah sa alkhairi.
To amin ya hayyu.
Kuma Ubangiji Allah ƙara buɗe basira da ƙwaƙwalwa akan tafiyar da wannan al'amari.
Amin ya hayyu.
Mun yi godiya akan hakan sosai.
To,
Allah ƙara arziki.
Kuma musamman ina jin daɗin kamar misali a ce za a tunatar da ni akan addinin musulunci, babu abin da ya fi wannan faranta.
Wayansu suna ganin wai abin kunya ne mu ɗauki mutane haka ko ana nuna fuskar mutum wai don bai san ansa ba.
A me abin kunya a ciki?
To.
Ai ba abin kunya nan.
Ai shi addini babu wanda zai ce ya san komai addinin musulunci.
Alhamdulillah.
Babu. Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah.
Duk sanin ka dole sai an sanar da kai wani abu da baka sani ba.
Gaskiya ne sosai ma kam.
Kai ma za ka ce wani abu.
Wannan gaskiya
Alhamdulillah, zuwan nan da kai, alhamdulillah mun ji daɗin zuwan nan sosai da yawa, kaga mun ƙaru da kake gani.
Wato da duk ka ɗauka farilla ne. Ko kai ma na tambaye ka.
Eh, insha
Wannan gaskiya ne.
Ka ɗauka karatun sura farilla ne. Ba shi babu sallah.
Eh, gaskiya.
Wannan gaskiya
A'a.
Yawwa.
Mutum ya bar sura dai akwai dai wani abu da zai yi bayan ya yi sallama.
Wanda zai ƙara bayan ya yi sallama.
Yawwa, eh.
To, alhamdulillah.
Yawwa.
Ai yanzu mun ƙaru da zuwan mun gode.
To gode. To abin ya hayu ya to barkanmu da dawowa. Na sani a dubun dubatan masu kallon mu da suka kalli wannan shiri sun ga yadda muka fafata a filin daga. Dole ne in ce ma wannan filin daga a cikin wannan shirin namu na Ga Lada Ga Al'ada. Tambayar da muka yi shine karatun Fatiha da tsayuwa domin ta, karatun sura da tsayuwa domin ta, menene matsayinsu, menene hukuncinsu a sallah? Amsan dai kun ji. Karatun Fatiha da tsayuwa domin ta farilla ne, wajibi ne, dole ne a yi shi a sallah. Sannan karatun sura da kuma tsayuwa domin ta, wannan kuma sunna ce. To amma abin mamaki, yawanci da muka, ba ma yawanci ba, duk wanda ma muka zanta da su a cikin wannan shiri na yau, kun ji abin da suka ce farilla ne. To babu shakka ya kamata mu koma makaranta. Abin da ya burge ni, bayan mun gama shirin nan, wayannan matasa suka ce sun ji daɗin wannan shiri saboda abin da ba su sani ba yau an sanar da su, kuma ba su ji kunya ba domin an nuna fuskan su, an musu tambaya abin da ya shafi addinin su ba su sani ba. Wani a cikin su ya kai shekara 5 da fara sallah, wani ya kai 10 da fara sallah, wani kaza, ma'ana ya balaga kenan. To da wannan ne muke so mu yi amfani da wannan dama mu roƙi al'umma, duk wani musulmi da ya kalli wannan program, muna roƙon alfarma mu ci albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallam, mu ci darajar manzon Allah. Duk musulmi da ya kalli wannan program ya ba mu sadakan ₦100 kacal a account ɗinmu, domin muna so mu ci gaba da wannan program ɗin, ba ma so mu tsaya da azumi kawai. Ya kamata mu ci gaba da yin wannan program ɗin domin tsakani da Allah akwai matsala, akwai aiki a gabanmu. Yawa malamai su sukan zauna ne a masallaci da wasu gurare suna yi, mu kuma yawo muke yi. So wannan abun dole ne sai kun sa mana hannu. Muna roƙon Allah ya sa mana hannu, kuma ku sa mana hannu. So muna roƙo duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya share, a taimaka mana da koda da ₦100 ne, ₦100 ka sa a cikin wannan account ɗin. Ya Allah, Zai taimaka mana gurin ci gaban wannan shirin bayan azumi. Ba ma so mu dakatar da wannan shiri bayan Ramadan, muna so mu ci gaba. Saboda haka muna roƙon al'umma don Allah a sharing wannan bidiyo ɗin ta kowane irin platforms domin mu samu taimakon al'umma, wannan shiri kada ya mutu. Da fata Allah ya taimake mu, amma dai a tashi a koma makaranta tsakani da Allah. Daga ni kana da nake magana, da kai da kake kallo na, da wanda kuma za su kalli wannan shiri nan gaba, mu koma makaranta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.